Wanda yake Kaduna. Kun ga tafiyayya ne ma tun daga Kaduna ta zo. Malama, Allah ya taimaka, Allah ya miki jagora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, na yi matukan farin cikin samun wannan gayyata domin mu tattauna kan wannan matsala da ta shafi mata a cikin al'ummarmu baki ɗaya. To matsalar nan dai ba mata kaɗai ta shafa ba, a'a, ina iya cewa ta shafi maza ma, al'ummar dai gaba ɗaya ta shafa. Domin ko idan muka duba hanyoyin da za a magance waɗannan matsalolin, to muna buƙatar maza ma su shigo daga ciki, saboda mu taru gaba ɗaya mu ga yadda za a samar da maslaha. Shi dama a cikin rayuwarmu ta addinin Musulunci, da zarar aka ce ya mace ta taso, to abin da ake sa ido shine kuma a ga ta yi aure. To zaran auren nan ya samu kuma ana jira ne a ga to an samu juna biyu, don cikin addu'o'in da kakanninmu da abokan arziki suke yi shine Allah ya kawo ciki da goyo. To amma menene matsalolin da suke shafan wannan ciki da goyon? Shine abin da ya kamata mu ba da himma mu duba. Farin cikin kowa ne ya ga cewan da zaran ya yi aure ya samu ƙaruwa. To amma wannan ƙaruwar takan zo tare da matsaloli. Shine kaɗan daga cikin matsalolin kenan Dr. Fatima ta gaggaya mana. To wayannan matsalolin da muka ji daga bakin Dr. Fatima, ta wani hanyoyi za mu bi mu ga cewa mun magance su ko kuma a'a mun hana aukuwarsu? Don gaskiya mafi akasarin yawancin wayannan matsalolin ba ma iya hana aukuwarsu gaba ɗaya, sai dai a ce an ba da rigakafi, saboda mu gaya wa mata ta ina ne me da me zai fahimtar da su cewa akwai matsala, da zaran sun gani idan juna biyu ta auku su garzaya su zo asibiti. Shi wayannan matsalolin da ta yi magana, ta riga ta gaya muku menene hanyar da za a magance ta. Hanya ɗaya ta faɗawa zai iya gaya mana? Zuwa asibiti shine muhimmi. Zuwa asibiti yana da muhimmi ƙwarai, shine muhimmin abin da ya kamata mace ta yi da zaran ta ga wani matsala ya auku idan tana da juna biyu. Amma kan a kai da zuwa ga asibitin nan, muna buƙatar mu ga cewa ita macen kanta kamun ta samu juna biyu, lafiyar jikinta wani abu ne muhimmi. Saboda haka yana da kyau ta kula da abinci masu gina jiki, shine makasudin farko. Saboda idan kun tuna ta muku magana, wata ba za ta iya haihuwa ba, musamman haihuwan farko, a ce ko ƙugunta ne bai gama girma ba. To ta ya za a yi girma? Sai ta ci abinci masu gina jiki, ba kawai abinci kawai ba, a'a, abinci wanda suke ɗauke da sinadarin gina jiki. So abu na farko shine mace tun kamun ma ta samu ciki ya zamana cewa tana samun lafiyayyen abinci yadda ya kamata. To wannan lafiyayyen abincin kuma ai nauyin ya ɗaura kan wuyan mazajen, ko ba haka ba? Shi yasa na ce wannan taron an so za ku kai wa mazaje ma saƙo gida, saboda su za su ba da abinci, su Allah ya ɗaura wa alhakin ci da mu. Saboda haka abinci mai gina jiki yana da amfani, saboda mun san yadda abubuwa da yawa kan faru cikin al'ummarmu, amma mazan wasu bisa da gangan suke, wasu kuma rashin sani ne, wasu kuma babu ne. Amma dan Allah a isar da saƙon nan ga maza su yi iya bakin ƙoƙarinsu, wanda suke bamu mun gode, kuma muna musu addu'a Allah ya ƙara buɗi, su ƙara mana da masu amfani da za mu ci. Na'am, abu na farko kenan. To na biyu shine bayan an tatance abincin da za ta ci tun kamun ta samu cikin, wasu mata za ka tarar cewa suna ma da wasu cututtuka tare da su tun kamun ma cikin ya shiga. Misali shine hawan jini. Shi hawan jinin nan da ta yi magana, eh, akwai wanda ciki ne musamman yake haddasa shi, amma kuma a'a, ai akwai mata masu hawan jini da bayan sun yi aure ko kuma suna cikin gidan auren za su samu hawan jinin, kuma daga baya juna biyu ya samu. Ko ba a samun haka? Yawa, alhamdulillah. Haka zalika ciwon siga. Akwai ƙwayoyin cututtuka da dama, amma yawanci Mun fi ba da misalai da ciwon siga da shi hawan jini, saboda shi ma ciwon siga akwai wanda ciki musamman yake haifarwa, haka zalika hawan jini, kuma haka zalika mace ma tana iya samun shi ciwon sigan ko hawan jinin kamun ta samu juna biyu. To ana buƙatar mace duk mai irin waɗannan cututtukan ya zamana cewan ta je asibiti tun kafin juna biyu ya samu, ta je asibiti likitoci su duba su auna a bata shawara. Yawanci za a ce to jinin yayi yawa, kina buƙatar ki sha magani na lokaci na zuwa wani lokaci tukunna kamin ki ɗau ciki, saboda idan hawan jinin ne ya cika yawa, da zaran kin ɗauki ciki, kamar yadda ta gaya mana, za ki iya bari, ko kuma in ciki yayi nisa za ki iya zuwa da wannan complication da ake kira pre-eclampsia ko shi tsinkau tsinkau ɗin nan da ake magana. To amma idan ana baki magunguna za a iya kare aukuwan wannan abin zuwa ɗan wani lokaci kaɗan. Haka zalika shi ciwon siga, idan siga yayi yawa shi ma haka zai iya haddasa ɓari. Wani za a ce ɓarinta uku, ɓarinta huɗu, har yanzu ba wanda ya zauna nan ko akwai matsala ne, kila tana ɗauke da waɗannan cututtukan bata sani ba, amma saboda bata je asibiti an auna ba zai yi wuya matuƙa ta gane menene matsalar. So yana da amfani ƙwarai da gaske mace ta je asibiti tun kan ma ta samu juna biyu, in dai ta san tana ɗauke da wasu cututtuka, ta je ta ga likita ta gaya mishi to tana son fa ta ɗau juna biyu ne, har yanzu gashi an yi aure amma fa ga matsalolinta dangane da rashin lafiya. To shi kuma likita zai auna ya gani, ya ba ta shawarwari, an na buƙatar magunguna ne a rubuta mata ta sha. To bayan an kawar da wannan matsalar, to me ya gaba kuma? To ga juna biyun ya samu, alhamdulillahi, dama shine burin ya mace ta ga cewa ta samu wannan juna biyu, an yi aure, to ko ga juna biyu ya samu. To da zaran juna biyun ne ya samu, za ku ga cewa akwai canje-canje, sauye-sauye da ke faruwa cikin jikin mace saboda wannan juna biyun. To a lokacin kamar misali kasala da ta yi magana, da kuma irin yawanci za ka ga cewa saboda juna biyun nan ka ga cewa wata ran miji ma zai ga kamar ko ba ta son kula shi ne, kamar wani kyaliya haka. A'a, ba haka ba ne, duk yanayi ne na ciki da kuma sauyi sinadarin da ke fitowa a jikin mace da zaran ta samu juna biyun nan. To ana buƙatar namiji gaskiya ya bata haɗin kai 100%, saboda shi rashin zaman lafiya ko rashin ba da haɗin kan nan shi karan kanshi yana iya haifar mata da wani cuta da shi kanshi zai iya kawo ɓari, ko kuma ya sa shi cikin idan ya yi nisa ta zamana ta samu wato abubuwan da muke kira a riƙa cewa a daga samun juna biyu aljanu sun shafe ta. Ba haka ba ne, tana buƙatar wani kula ne na musamman wanda ta rasa daga gurin miji, ko kuma a'a ka ga wasu fitinannun iyayen miji ko iyayen nata a sa ta a gaba an dinga maganganu kenan da sauransu, musamman idan ta zo da batun cewa to ciki ya yi kwari, ina son in je awo. Akalla akan so mace da zaran ciki ya samu, in tana da hali ta je asibiti da zaran ta ga ɓatan wata, in kuma ba za ta iya ba, cikin dai wata 3 na farko ana son akalla mace ta je asibiti sau ɗaya awo. Shi awon nan yana da muhimmanci sosai. Idan muka ce za mu yi magana kawai kan awon ciki, to za mu iya ɗaukan gaba ɗaya yau ɗin nan ana magana kan awon ciki, saboda shi awon cikin nan ya wuci tunaninmu yadda muke ganin cewa bari mu je awo ne, a je a zauna a haɗu da ƙawaye a yi fira, sannan likita ya duba a latsa ciki a dawo. A'a, ba haka ba ne. Wasu mu da yawa a nan sai su ce ai ni ba na son zuwa da wurin nan, musamman in ka je da wuri a riƙa ɓata lokaci, sun dinga surutu kenan ana waƙe-waƙe. To wayannan waƙe-waƙen da maganganun nan da nurses ke yi yana ɗauke da saƙonni na musamman wanda ke taimakawa mace kanta wajen kula da juna biyun da kuma ya za ta tafi da cikin har zuwa ga haihuwa, da yadda za ta kula da jaririn kanshi, har ma da maganar tazara haihuwa. Duk ana maganar shi a wannan lokacin. To idan baki je ba, wata in ta za ta ce na makara ne ka duk bata sani ba. Wata saboda ma bata taba zuwa wannan ta saurari wannan lecture da ake yi ba, saboda ma auren farko ne, bata ma san menene alamomin naƙuda ba, bata san menene illa in ta ga ruwa na zuba ko jini ya fara zuba lokaci bai yi ba, ko kuma a'a ta tashi yau ne tana ganin wani discharge ko infection ne, duk saboda me? Bata je ta saurari wa'annan faɗakarwar da su malaman asibiti suke yi kamun a fara awo ba. Akan yi ne kuma wannan kaɗe-kaɗe da raye-rayen da ake yi duk wato wani abu ne na motsa jiki wanda mace mai juna biyu take buƙata. Yana da musamman, yana da asali Ko a tarihi can duniya an duba cewa mace mai ciki saboda yawan kasalanta sai ta ga a'a, in ta kwanta shine a'a, tana ganin cewa ba ruwanta da exercise. A'a, tana buƙata, shi ma wani motsa jiki ne na jini, kuma yana taimakawa mace mai juna biyu da jaririn kanshi. Saboda haka yana da matukan amfani mata, idan kuna da juna biyu, wannan zuwa asibitin kar ku ɗauke shi kamar wani ɓata muku lokaci ake, a'a, ba kwa son ku daɗe. Duk ana faɗakarwa, idan baka je da wuri ba, duk an yi wannan duk ba kai. To daga zaran an fara wannan awon cikin kuma me ake yi? Dama da kun zo da safe za a ce to kowa ga kwalba nan, ta je za ta ba da fitsarinta, za a yi awo. Kamar yadda Dr. Fati ta gaya mana, yana da muhimmanci sosai don a duba wannan sinadarin protein din a gani, ko kuma sinadarin siga, don idan yayi yawa akan tsince shi ma a jini, a cikin fitsari, ba jini kawai ba. So amfanin wannan gwajin fitsarin kenan. Sannan kuma za a ce to ku zo, za a ɗaura hannu a gani wace ce, a'a, hawan jini, akwai alamun hawan jini, a'a, in ma babu to za a baki shawarwarin ya zaki ci gaba da rayuwarki. Sannan har ila yau, banda wannan ɗaura hannun da ake yi, duk za a gaya muku to idan kun zo awo, banda jinin nan da za a ɗaura muku hannu da fitsari da za a yi gwaji, akwai tasa-tasan da ake rubuta wanda za ku je lab a ɗebi jininku za a gwada. Duk mace mai ciki idan ta zo, akwai tasa-tasai kamar guda biyar da ya wajaba dole za a wa mace mai ciki. Uku dai dole ne, biyu idan ka riga ka san shi ba ma sake maimaita su. Na farko shine blood group, a san wane kalan jini ne kike ɗauke da shi, ba don komai ba saboda ana buƙatan a san kalan jininki, ko da in kin zo haihuwa ya zo da matsala, za a iya cewa to ga kalan jininki, maza maza a samu a ɗauko shi, kuma za a baki shawarwari game da haka. Na biyu kuma a san genotype. Genotype yana da matuƙar muhimmanci. Kwanaki can na bada lecture kan genotype, amfanin shi ma tun kan ai aure, saboda guje ma wannan cutar amosarin jinin da ake magana, sikila kenan. So shi kanshi yana da amfani a zo a yi gwajin a gane menene genotype ɗin mace, saboda idan misali tana ɗauke ko da abin da muke kira trait AS misali, to za ki ga an tambaya ne mai gidanki menene, saboda ana son a sani, saboda idan shi ma AS ne kamar ke, to cikin 'ya'ya huɗu akan ce in za ku haifa huɗu, za ku iya samun guda ɗaya cikinsu da zai iya zuwa da cutar sikila. To akan ba da shawarwari tun kan aure ma cewa idan za a iya haƙura da juna a haƙura. To amfanin wannan kenan. Sannan na uku za a yi gwajin hepatitis B. Na huɗu shine hepatitis C. Duk wannan hepatitis B da C ɗin nan wani cuta ne da yake shafar hanta, ciwon hanta, wato shine muke kira shawara kenan. To za a gwada a gani, musamman shi wannan hepatitis B ɗin nan, uwa jariri yakan iya ɗauka daga uwa ta hanyar uwa shi kanshi. Saboda haka idan aka ga cewa akwai hepatitis B ɗin nan, akwai wasu test ɗin da za a ƙara cewa ki yi saboda a gani a'a, hepatitis ɗin nan yana da ƙarfi a cikin jikinki wanda yake buƙatar sai kin fara shan magani na musamman saboda ƙwayan cutar kan ki haihu, ko a'a, za ki iya manejin cikin hakan nan. To yawanci za ki ga lokacin, musamman in kika zo babban asibiti, za a ce to bari za a tura ki ƙara ganin wasu likitoci wanda suka ƙware dan wannan cutar, a ce ki je ki gansu. To duk yana da kyau matuƙa mace in ta zo awo duk ta yi wannan test ɗin. Sannan na biyar ɗin shine muke kira gwaji ne na syphilis a gani. To shi ma wata ƙwayar cuta ce da ake iya yaɗa ta saduwa. To mace na iya kuma ba jaririnta ta uwa. So duk yana da amfani idan aka gane duk kina da waɗannan abubuwan, akwai magungunan da ake badawa saboda a kare ɗa daga samun wannan cutar. Kuma har wa yau bayan haihuwa ma akwai magungunan da za a baki shawara tun kina da juna biyu, kamar hepatitis B, za a gaya miki to akwai alluran da ya kamata a ma jariri. Kyan allurar daga zaran an haifi jariri, kada ya wuce awa 12 zuwa 24 ake son a ba da alluran saboda ta yi tasiri jikin jariri. Saboda me? Shi jaririn kanshi yana iya samun shawara, za ta iya shafan shi har ma ta kai ga ki rasa wannan jaririn. To kuma alluran gaskiya yana da tsada. Shi isa kin ga da zaran kika samu ciki, wata ukun farko in kika zo kika yi awo aka gaya miki cewa kina da buƙatar wannan abin, za ki fara tanadi. Kin gane? So shi awo da wuri ba wani abu ba ne, yana taimakawa mata da miji su san yadda za su yi asusunsu saboda su tanaji kuɗi isasshe kamun lokacin haihuwa ya zo. Ashe ko kun ga cewa zuwa wannan awon yana da amfani sosai, saboda me? Kana zuwa kana jin abubuwan nan zaka san cewa to ya kamata. Kamar ni idan mutum ya zo ya ce min ai babu, mun san babin tana nan, mun san babin tana nan ƙwarai da gaske, ta shafi kowa. Amma abin da nake gaya wa mata shine kana da notice wata ɗaya ɗaya har tara. In hala ₦10 10 ko ₦100 100 kake ajiyewa, ya isa ka fidda wani abu.
Wata ran mace zaki ga an kawo ta asibiti, sai a ce babu ne, ba kuɗi. To kun zo asibiti, ana yaƙinin cewa asibitin gwamnati ne, kuna tunanin kamar komai kuka zo za ku tarar za a bada? Ba haka yake ba. Iyaka kawai kuɗin da za ku kashe ne ba masu yawa ba kamar private. Kun fahimta ko? Amma wai a ce a'a, an zo ana tunanin a'a, gwamnati ta riga ta ɗauki nauyi, komai za a bada, ba haka bane. Wata ran kuka zo sai ku ce ai akwai wulakanci asibiti kaza, ba haka bane. In ba kuɗi, ba abin da za a iya muku. Ana buƙatar kuɗi saboda a yi wa'annan gwaje-gwajen. So yana da kyau tun daga zarar ran da aka ce kina da juna biyu, da ke da miji ku zauna ku ga yadda za ku yi tattali saboda a ajiye abu, saboda shi cikin nan yana iya zuwa da matsala daga baya. Ba sai matsala ta auku bane za a je neman kuɗi. Abu na farko kenan. Sannan wani abu na gaba shine, idan mace tana da juna biyu, kamar yadda Dr. Fati ta zayyana mana abubuwa daban-daban, matsalolin da za su iya faruwa, shine da zaran kin ji wani sauyi na daban a cikin jikinki, to ki maza ki garzaya asibiti saboda malaman kiwon lafiya su baki shawara yadda ya kamata. Kar ki zauna ki ce a'a, bari ki gani, ai saboda na saba haihuwa, wannan matsalar ba wata aba ba ce, a'a, saboda jini ya dan zuba yanzu ai zai tsaya, tunda ya tsaya shi kenan kawai. A'a, ki maza ki je gurin waɗanda suke da ilimi kan abin su ƙara fahimtar da ke. Gara ki je asibiti a ce miki komai lafiya da ki zaton lafiya ne ki zauna, daga baya ya haifa miki da wani matsala daban. So zuwa asibiti yana da muhimmanci sosai. Kuma ko da za ki je asibitin, ba a ce lalai sai kin je babban asibiti ba. Kamar yadda Fati ta ce, idan dai mace an mata aiki, to kina da buƙatan gaskiya duk wani awon ki kada ki yi a ƙaramin asibiti, ki je babban asibiti, saboda akwai matsaloli da yawa da za su iya shafar ki saboda dalilin wancan aikin da aka taɓa miki don ciro ɗa. To yana da musamman tun farko kan ma ki fara awo a ƙaramin asibiti, ki je babba kawai ki fara. Idan ko Allah ya sa ƙaramin asibiti kike zuwa awo, idan kika je, kamar yadda ta ce miki, in kika ga duk waɗannan gwaje-gwajen da na faɗa ba a miki shi ba, to kar ki ƙara zuwa, saboda ba a miki abin da ya kamata ba, saboda kina buƙatan wannan. Wata ran zaki ji idan kin ce wa miji to ba a miki komai, kina son ki canza asibiti, shi kuma sai ya rika nuna miki a'a, nan din ma fa matan abokina nan ta je kuma Allah ya sauke ta lafiya. Eh, fatan mu dama kenan, Allah ya sauke kowa lafiya. Amma idan ba a wani abu a gurin, ya kamata ki fahimtar da shi. Shi yasa na ce lecture nan ya kamata maza ma su saurara, saboda ya gane muhimmancin awon, ya baki goyon baya don ki je asibiti na gaba, a je don a duba lafiyarki da lafiyar jaririn. Sannan lokacin juna biyu kuma yana da buƙatar cewa shi mai gidan ya san cewa to yanzu fa kina ɗauke da jariri, yanayin cin abincinki zai sauya. Da farko akwai laruran ciki, yawan laulayi, zaki ga cewa mace ba ta ci. Amma da zaran aka ce ciki ya miƙa, wata 5, wata 6, 7 zuwa 8, zaki ga kwaɗayin yau daban na gobe daban. Don Allah maza su ɗan yi haƙuri, su ɗan iya bakin ƙoƙarinsu. Ba mu ce a'a dole ba ne sai sun yi, amma su ɗan tallafa wa mata da sinadarin abinci na gina jiki, kama daga ɗan nama, kifi, kwai, ganyayyaki haka, ɗan abin da za ta ci da zai ƙara mata jini, sannan kuma ya gina jaririn shi ma a cikin ciki. To tana da buƙatun wa'annan abincin ƙwarai da gaske. Sannan idan kika je awo, akwai magungunan da likitoci ke badawa na ƙarin jini. Wannan magungunan suna da matuƙan amfani. Wata za ta ce to wani ƙarin jini, ina cin mai kyau, mai lafiya. To wannan sinadarin iron ɗin da Fati ta muku magana, tun kan ki samu ciki duk al'ada kina zubar da wannan sinadarin iron ɗin. To da zaran an ce juna biyu ya samu kuma, to buƙatar ki na iron ya fi da na ƙaruwa. To kuma dama can gashi can kin ta zubda shi, to kuma yanzu kina da buƙata, jaririn da kike ɗauke da shi yana buƙatar sinadarin iron. Shi kanshi uwa, placenta, yana buƙatar sinadarin iron. Bayan kin haihu, shi shayarwan kanshi yana da buƙatar iron. Sannan haka zalika idan tagwaye Allah ya baki ko 'yan uku, kowanne ɗa fa yana da buƙatar iron ɗin nan nashi. Kar ki ce a'a, iron ɗin da kike buƙata guda ɗaya ne ya wadatar da 'ya'ya biyu ko uku. A'a, kowane jariri yana da nasa buƙatan iron ɗin. To shine amfanin wannan jajayen ƙwayoyin da kuka ga muke badawa, ko kuma wasu masu hali sai kaga sun ce za su sha Pregnant Care. Duk ba mu damu ba, in kana da kuɗin wannan ka siya, amma dai most important shine muna son mu ga wannan sinadarin iron da folic acid ɗin da ake badawa don awo ka sha. Wata za ka gani sai ta ce Allah ina sha, sai ka duba ka yi haka a idan sai ka gani fari fat daga idanunki. Idan kina sha ba sai kin rantse ba, za mu gane.
Shi ba sai kin faɗa ko kina sha ko ba kya sha ba. Da zaran wanda likita ne, in dai ya san aikin da yake yi, da ya duba zai gane. In kina sha kullum, wallahi ya sani, saboda aikin yau ne gobe kullum kina ganin masu cikin nan. So ba sai ma kin ɓata wani yawunki kina wani rantsuwa ba, ba ki da buƙatan ki rantse. Kuma duk dan lafiyan wa? Lafiyan uwa ne da lafiyan jariri ake dubawa. To kamar yadda Dr. Fati ta yi magana, cikin abubuwan da suka gallabi matarmu, wato wannan pre-eclampsia, hawan jinin nan ya addabi mata sosai, saboda muna ganin mace-macen, za mu iya cewa yanzu ma yana neman mace-macen mata da ke aukuwa lokacin juna biyu da haihuwa da bayan haihuwa, mafi akasari saboda pre-eclampsia ne. Da ana cewa zuban jini, to yanzu pre-eclampsia ma yana neman ya tsere masa, kuma in ce ya tsere masa a wasu sassanin ƙasar nan, musamman arewacin ƙasar nan. Matsalar mu ne nan sosai. Sannan yawanci saboda wannan hawan jinin da za ka ga cewa a gida mace ta fara naƙuda, misali, tana ta complain ciwon kai, a'a tana fama da ulcer, a'a ba ta gani, sai ka ji an ce raguwa ce, haihuwan gidan ne ba za ta iya ba, haihuwa na 12 duka a gida na yi, sai su yanzu 'ya'yan yanzu sun lalace, komai su ce asibiti. To yanzu fa da da ba ɗaya ba ne. Mutanen da ko abincin da muke ci, za ku iya gaya mana a nan idan aka tambaya da mutan da dai suna nan masallacin, idan muka kwatanta muka gani, za ku ga cewa ba ɗaya ba ne. Saboda haka yanayin abubuwan gina jikin da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. So ya kamata duk a yi la'akari da wannan. Ya kamata da zaran yarinya ta ce to ta ji sauyi a jiki, a yi maza a garzaya asibiti. Wata ran ma za ka ga sai tsinkau tsinkau ɗin ya auku, sai ka ga mata bakwai, 10 an rurruƙo ta an taho asibiti. Kana neman 500 da za a yi gwajin jini wannan, sai ka rasa wa ma za ta bayar a cikinta. Sai a ce ai mazan suna zuwa, mun gaya musu suna nan tafe, amma kun kawo ta kuma kuna son to a asibiti a mata me? Shi harkan asibitin nan, ko da ake ta gwamnatin nan, wayannan gwaje-gwajen mata ba fa kyauta ba ne. Ya kamata duk ku san haka yanzu, ku farka daga haka. Ko gwamnatin Kaduna da ta ɗau nauyi, iyaka a baka magungunan ƙarin jini ne da wannan. Da ne can in ka zo za a ce eh, haihuwa kyauta, komai an baka kyauta. Siyasa ne fa ƙasar nan, suna zuwa ne su faɗa, mun riga mun san gaskiyar lamarin, saboda su kare 'yancin kansu da kuma harkokinsa da ta shafi siyasa. Amma mata, tsakani da Allah, ku riƙa tanadin kuɗinku idan kun samu juna biyu. A yi tanadi, ka a saki jiki a ce idan an je asibiti komai kyauta ne. Don Allah mata, a yi tanadi, ana da buƙatar wannan tanadin ƙwarai da gaske. Sannan kuma abubuwan da suke ƙara addabanmu a cikin al'ummarmu shine wa'annan tsofaffin. Su yi haƙuri, akwai tsofaffi nan, ba wai ina kushe ku ba ne, a'a, gaskiya yanzu da da akwai bambanci. Iyayen mazajenmu, ku ɗan yi haƙuri, ku daina katsa landan cikin auren 'ya'yanku, ku ce ku za ku faɗi me za a wa mace idan tana da juna biyu. Wani yana son ya yi, amma wallahi kila ko dan suna zaune gida ɗaya da mahaifiyar shi, yana tsoro, yana ma tsoro ya je ya ce mata yau ya ba da kuɗi ta tafi awo, babban matsala ce. Ko kuma a'a, jini ya ɓarke, ta ce haka muka yi haihuwanmu, abin da zai tsaya ku ba ta 'yan mintoci kaɗan, ga wannan a jiƙa mata sabara, a'a in ta sha ararraɓi, a'a a bata wannan ta sha, a'a maganin zaƙi ne fa bata sha ba. Mata, dan Allah in tambaye ku, wai menene maganin zaƙin nan? Ni har yau ba mu san shi ba. Dr. Fati, ko kin san shi ne? Ni har yanzu ba mu san maganin zaƙin nan ba. Dan Allah ku wayar da mu, menene maganin zaƙin nan?
Baya magani.
To.
Abin da ake sha baya magani. Haka zuwa an sha wuya.
To sai a ce wai a'a, wani sai sassaƙe ne ake ba mace. Mene?
Yana wanke datti.
Yana wanke datti. To datti daga ina? Mahaifar datti gare shi? Marar da datti? In kuka ce datti, marar mai ciki, mai ciki mararta da datti, wa wani irin datti kuke magana mata? To wannan zaƙin ne har yanzu zaƙi fa. Ni idan kuka ce mana zaƙi a asibiti, wala in mun gwada sigan ki ne ko fitsarin ki muga siga. Mu shine zaƙin da muka fahimta a likitance. Amma ni mace idan ta ce min zaƙin nan, wallahi nakan zama sai na yi shiru, in ce baiwa Allah, ya kike ji, wai menene zaƙin nan? Ni ban gane. Sai a ce baki san zaƙi ba. Na ce wallahi ban san shi ba, wallahi ban san shi ba. Shi yasa yau nake tambaya, tun da dai ga mata a nan, a fahimtar da mu.
Kila in muka koma sai mu gaya wa daktoci 'yan uwanmu, mu ce ga zaƙi. Wannan zaƙin mun san in kuka zauna kuna hira, wallahi ki sha maganin nan, in kika sha wannan yana wanke zaƙi. Mun san tana nufin ki da alheri ne, dan ai ba za ta gaya miki abin da zai cutar da ke ba. Amma mata, mu yi nazari. Wani abin idan kika sha, wallahi tallahi, wata idan ya mata aiki, ke idan kika sha sai dai yanda Allah ya yi da ke kawai. Wani yana iya aika ki lahira. Wannan sassaƙen da kuke sha, mata, ba mu san me da me ake haɗawa a ciki ba. Wasu ma masu maganin gargajiyan nan, tun da sun gane, sai a ce ai naƙuda take, yanzu zai zo mata gadan-gadan insha Allahu, rubutu ne. Nan ku sun samo misansu sun niƙe ta tas, an kwaɓa ta da maganin Hausa. Haka ake yi. Sai a je a ba mace, sai ta sha, sai a ce ai tana shan rubutun malam wane da aka karɓo mata, sai naƙudan ta zo gadan-gadan. Don mun san wayannan abubuwan, mata a kiyaye, ku riƙa kiyayewa. Yanzu mata sun waye. Wasu ma rannan na ga wata wai ita da kanta ma take duba kanta, ai ita ba ta zuwa asibiti, da naƙuda ya fara sai yayi nisa, ai ta iya duba, sai ta sa glove ta sa ma kanta hannu, wai tana dubawa. Wallahi sai ya zo mata da ƙaran kwana. Da wasa muna hirar take faɗi, ta ce tana dubawa ita, ai sai ya zo mata gadan-gadan likita. To haihuwa ba na fari ba, ba na biyu ba. To ta je ta sa wai ta duba, sai kawai ta kira kishiya, sai ta ce yau kuma da jini ya zo min. Ashe placenta previa ne, uwa ne yake son ya riga ɗa fitowa. To ta ina ko zai yiwu? Jinin ne ya barke, ko kan a kai ta asibiti a nan Kaduna, wallahi sai dai gawarta. Mata akwai karambani, sai a ce abin da muka saba, mun riga mun saba, muna da experience. Kowane haihuwa, ina son in gaya muku, kowane ciki da haihuwa da yanda yake zuwa, ba a taɓa iri ɗaya ba, babu, kowanne da yanda yake zuwarsa. Saboda haka mata, don Allah a kula. Su kuma saƙon da za ku kai wa mazajenku, don Allah su daure. Mun san yanzu balle a wannan halin, ko da da duniya ba ta yi zafi ba, ana samun mazan da suke cijewa su ce a'a, su wannan zuwa asibitin fa ya ishe su. Matan wane ma a gida ta haihu, ai akwai matan wane ta yi karatun asibiti, za a kira ta, unguwar zoma ce, ta iya aikin nan, ta ƙware. To ko su unguwar zoma akwai waɗanda ake horarwa. To idan bakin san an riga an horar da ita bace, lallai ta je makarantar da ta koya ba, don Allah kake kai kanki. Saboda su idan aka horar da su, ana gaya musu alamomin da idan sun gani su yi maza, sun san matsala ce, a maza a garzaya a kai mace asibiti. Sun san iyakansu. Amma waɗannan na gida ba su san iyakansu ba. To an sa mata ruwa, bari in je inda a har yanzu ba ta haihu ba, sai ta rubuta a je a siyo allura, sai an siyo, sai ta naka can naka. Kan ki ce kwabo, rugugu rugugu, gashi nan naƙuda gadan gadan. Sai an zo can kuma sai ki ji shiru, sai ta kama ihu, an ji ko ina an taɓa tukunna, tana jin ciwo, sai a ce to me maza mu garzaya. Kuna zuwa ƙaramin asibiti in nan Zaria ne, sai a kashe maza ku yi shika, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda wasu ma da an ce a je shika ana ganin mutuwa ya zo, an sallama ki kawai lahira. To bari in gaya muku mata, ba zuwa shika ke da matsala ba fa, asibitocin da kuke fara zuwa shine babban matsalar ku. Saboda sai kun je an gama jagwalgwala ku, an gama muku ba daidai ba, sun ga abin ya ci tara, ba sa son ku mutu musu a nan, sai a kai ku shika. Lokacin dama kun riga kun galabaita, me ya saura? Jira ake. Wata ma da kin je kan ma a gama gwaje-gwajen da za a yi, sai ta ce gagarin, ko kuma a'a, kan aje an riga ta galabaita, ta wahala, komai ya riga ya yi nisa, sai a ce aje can. Wata ta ce a'a, ba za ni shikan nan awo ba, kina zuwa sai a ce sai kin ba da ledan jini kan ki fara awo. Su ko na taba shiga bus zan je Sabon Gari, na ji wasu mata suna hira, ce shiga ke ko me zai kai ki shika? Sai su ce a ba da jini. Sai ɗayan ta ce wallahi haka na ba da jinin nan lokacin awo, amma kin san ba a ban jinin nan ba, bayan na haihu muka ce ina jinin mu, ba su ba mu ba. To sai ɗayan ta ce ai ko an faɗa in dare yayi shan jini suke. Ina jin sa a mota, to ai ma ba zan iya cewa ni a shikan nake ba, so za a ce ga ɗayan su nan mai shan jini. Wasu kawai abin da suka ɗauka kenan. To don Allah, wannan jinin da muke sawa a ba da, ku isar da saƙo ga al'umma.
Su san amfanin wannan jinin da muke cewa a bada. Wato shi mace idan tana zuwa awo, idan awo kika yi nisa kina awo, akwai abin da muke kira birth preparedness and complication readiness. Wato wani kamar za a ce yadda mace za ta yi tattalin shi kanshi cikin da alamomin matsala idan sun auku, da kuma yadda za ta guje wa wa'annan matsalolin, da kuma me ya kamata ta yi idan wa'annan matsalolin sun zo. Idan kina zuwa awo kullum za a gaya miki, kullum kika zo za a gaya miki, a ce to gashi gashi. To kamar me nake nufi a nan cikin wannan birth preparedness din shine akwai bada wannan ledan jini guda ɗayan da ake badawa. Kun san amfanin sa? Wato idan kina awo, mu ma fatan mu shine ki haihu lafiya, amma ina tabbatar muku babu likitan da zai doki ƙirjin shi ya ce kina da juna biyu zaki haihu lafiya, babu. Shi kanshi mukan ce haihuwa idan ka haihu lafiya, shi kanshi normal labor, mukan ce sai bayan ka haihu muke san menene normal labor. Ba za a iya ce miki normal bane sai bayan kin haihu an ga me ya gudana. To ba a san waye zai zub da jini ba idan ya zo naƙuda, ko kuma yana ɗauke da juna biyun, wane ne zai buƙaci jini, jini za a iya ɓarkewa, ko kuma a'a jini ne ma ya yi ƙasa kamar yadda ta yi bayani, ko kuma a'a previa ne jini ya ɓarke yana zuba lokacin haihuwa ma bata kai ba. To kin ga kina da wannan ajiya, kamar asusu ne ai, kina da wannan ƙwaya ɗayan a ajiye, sai a yi maza a ƙara miki saboda a ceci rai, a ceci ranki, a ceci na jariri, amma fi na uwa tukuna. Wake maganar na ciki ma bai fito ba, ke kanki a samu kanki tukuna. To za a miki wannan ƙarin jinin. Ba sai kin haihu bane jini ya ɓarke sai a ce ina yan uwanta, sai a ce bari a kira mai gidan, sai an kira shi ya ce ina kasuwar so ba. Kina ji nufin cewa jinin nan zai iya jira, zuban jinin nan zai jira ki zo? A cikin minti 2 fa, ku tuna, a cikin minti 2, kowane minti 2 a duniyar nan a yanzu haka da muke magana ana rasa mace ɗaya ta dalilin naƙuda ko haihuwa, complication dai na ciki. Mace ɗaya tana rasuwa duk cikin minti 2, duk cikin minti 2. To ashe ku a rana ku duba mata nawa muke rasawa saboda ciki kawai da matsalolin da ke tattare da shi. So kun ga ku ashe ko wannan jinin yana da amfani. Da zaran matsala ta auku, maza maza za a yi amfani da shi. In ana buƙatar ƙari sai a ce ku kawo. Idan kika ba da jini malama, kika zo haihuwa kika ga ba a yi amfani da shi ba, ki ɗaga hannu ki ce alhamdulillahi. Ai dama burinki ba shine a miki amfani da shi ba, ki haihu lafiya. Dama ai shine burin kowace mace, shine farin cikin kuma kowane iyali, a ga an haihu mene lafiya. So kake bakin ciki, wannan jinin ma idan ba a baki ba kake tambaya, ki ce na ban muku sadaka a ba mabukata. To me zaki da shin aka baki ma sha zaki? Tunda ba a shan shi, kuma kina da wadataccen jinin ki, za a ƙara miki ne? To wanne ya fi zafi da a ce a'a sai fa jinin ya tsiyaye ne za a fara neman wa zai bada? Kuma a al'umman nan da muke ciki yanzu ina tabbatar muku ba kowa ke son bada jini ba fa. Kina cewa a bada jini sai ki ji an ce ai ina da shawara, ai ina da wata malaria. Mazan ma kansu tsoron bada jini suke. Ina da wata malaria can da ɗaɗɗiya, ina shan magani. Sai a ce a'a ba zai bada ba, pneumonia gare shi. Mun sha jin wannan. Sai ki ga maza yu sun zo zuga asibiti. To kai ka je a gwada mana ko za a dace naka in yayi a bada. Ce ai malama wallahi ina da wata malaria da ɗaɗɗa. Ni sai in rasa menene alaƙar bada jini da malaria. So ashe ko kun ga wannan tanadin da ake yi yana da muhimmanci. Me yasa idan ka je haihuwa ƙaramin asibiti idan jinin ya barke sukan rasa me za su yi? Saboda ba a ajiye wannan jinin ba tun farko. Haka za ka yi ta zuban jinin, ana can an tafi nema. A'a kin haihu a PHC unguwanku nan, a'a an tafi Wusasa neman jini. A'a ba a samu ba, an ruga kofan gayan ba a sami irin naki ba. A'a bari a je shika a gani. A'a an san wani, to an kira shi, ai ko gashi ina kasuwa, to bari in zo. Cikin sakan, cikin minti 2 jikin mace jinin da ke jikinta zai iya tsiyayewa gaba ɗayan shi. To yaushe za a jira? Cikin wannan birth preparedness and complication readiness da na muku magana, wato yan a dunkule ne yana tattare da abubuwa da yawa. Cikin shi akwai shine mene? Tanadin kuɗi shine number one.
Ya zamana a'a, ta ina zaki samu kuɗi idan naƙudan nan ta zo miki? A'a, a unguwanku ana adashe ne, ko kuna da wani asusu, ko mai unguwa yakan ware wani kuɗi da ake bada duk mace in tana naƙuda ta karɓa. To ya zamana cewa ko a'a, kina aiki, kina da albashinki, a'a, za a ciro kuɗin ne, ko ke 'yar kasuwa ce kina wani adashi, ko dai kin yi wani tanadi na musamman, ya zamana kina da wannan. Kin ga ɗaya kenan. Na biyu shine a'a, ina nake zaune idan naƙudan nan ta kama ni, walau cikin dare ne, tsakiyar dare ne, ko da sassafe ne, ko da asuba, a'a, ina da motar da zan iya kira ko direba da ke zaune da na kira shi, wane naƙuda ya fara, zai garzayo a guje ya kai ki asibiti. Ko a'a, asibitin kusa da gida ne, kina da mai raka ki ki je asibitin. Duk yana cikin wannan shirye-shiryen da zaki. A'a, unguwan da muke hanya ba ta da kyau, sai an nemi mai mashin an ɗaura ki tukunna kan za a je ma inda za a samu mota. Kin nemo ma mashin ɗin da in kika kira shi ko ƙarfe 3n dare ne zai iya fitowa? Ya zamana kina da wannan tsarin. A'a, in ana buƙatan jini, eh, akwai wani wana ko kuma a'a, sirikina shine zai zo ya bada jinin. To wane, kowane lokaci fa daga yanzu zan iya haihuwa, da zaran an kira ka dan Allah ana buƙatar ka a asibiti, ya zamana kina da wannan, ko da baki bada jinin an ajiye ba, a'a, da an buƙata zai zo. Amma kan nan ya kamata ya je ya yi test ɗin jininsa a san cewa ya yi daidai da naki, yadda kawai da an zo za a ɗiba ne a saka miki, ba wai lokacin za a fara gwajin ba. Saboda na gaya muku cikin minti 2 jininki na iya tsiyayewa gaba ɗaya. Ciki kuma akwai a'a, zan je haihuwa, ina da wasu 'ya'yan a gida, to idan zan tafi su na gidan wa zai kula da su? Ƙanwata zan kira? A'a, akwai surukata, ita za ta kula da su, wa zai ba su abinci? A'a, ƙanwata ce za ta raka na asibiti, to shi mijin wa zai ba shi abinci in ba shi ba zai je asibitin ba? To wa zai kula miki da gida a taƙaice in ba kya nan? Shi ma ya kamata duk fa in mace fa, ashe ko kun ga shi cikin nan fa ba fa ɗaukan shi kaɗai ba fa, akwai aiki fa. Duk fa sai kin yi la'akari da waɗannan abubuwan, saboda duk shi ma hanya ce ta bi ta guje ma me matsalolin da za su iya aukuwa. To ashe ko idan mace duk ta lura da waɗannan abubuwan ta kuma ajiye su, ta san cewa eh, da zaran waɗannan abubuwan eh ta lura da su, to yanzu fa to na shirya, Allah ya ba mu sa'a, sai kuma ka sa kai sai ka tafi asibiti. Su ma malaman asibitin da kuke gani da taimakon Allah suke taimakon ku su ma, ko ba haka ba? Yawwa, to kuma sai kun taimaka wa kanku. Kuma muna buƙatar maza a wannan arewa tamun nan, wannan yankin namu na arewa, gaskiya maza suna da matsaloli masu yawan gaske. Sai dai a ce mace je ki awo, me aka mata a awon ma kai baka sani ba, kai dai kawai dai in gari ya waye za na awo yau ga kuɗin awo ka bada. In ta dawo baka tambaya me aka ce ba, a'a me take buƙata, a'a me likita ya ce ba. Wata ran ma ka dan raka ta ta je awo, ko baka da lokaci kullum, ba a ce kullum sai ka je ba, amma ka dan nuna mata goyon bayan nan, ka dan raka ta. Cikin nan fa na ku biyu ne ba, ka dan taimaka ka raka ta. Shi kanshi yana ba mace wani sense of feeling, ta san cewa eh tana samun kula yadda ya kamata daga mai gidanta. Ka ɗan raka ta kuje, eh yau bari tare za mu je awon nan, ka raka ta. Kana da tambayoyi ka tambayi likita, ka ce mata ta gaya wa likita kana son ka ga likita, kai ma ka yi tambayoyinka a amsa maka. Za ka ga idan ka fita ƙasashen waje ko Saudiya nan ɗin nan, in ka je ka ga yadda suke kula da matarsu. Ta ya ma za a yi a ce mace ta je awo ba tare da mijinta ba? Tare suke tafiya, ana ba ta kulawa na musamman. To mu daban muke? Ba daban muke ba, mu ma mata ne, muna da mazajen nan. To me yasa namu mazajen ba su da wannan kulan? To abin dubawa ne. Ya kamata su ma maza mu isar da sako a gaya musu ana da buƙatan haka. Har wa yau bayan an haihu kuma matsaloli suna iya tasowa. Fati ta riga ta gaya mana matsalolin da ke aukuwa. Shi eclampsia nan babban matsala ce, rashin jinin nan babban matsala ce. Eclampsia nan in ka je akwai alluran da ake bada. Wata rana asibiti da ƴan uwa sun siyo guda ɗaya suna ganin kamar sun gama kenan, saboda yana da ɗan tsada kaɗan alluran. Amma fa akwai shi, sai ka ga wai ba za su siya ba kuma. Ana fama a ceto rai, a ce wai to ai babu kuɗin ne, babu kuɗin ne. Don Allah a riƙa zuwa gurin 'yan uwa a riƙa taimakawa. Shi isa yana da kyau a yi mene, a yi tanadi tun farko fa, tanadin nan yana da amfani. To har wa yau bayan mun haihu akwai matsaloli fa da ke iya tasowa su ma. Ta gaya muku kaɗan daga cikin matsalolin, ɓarkewan jini da sauransu. To akwai babban matsala da take shafan matanmu bayan sun haihu, shine matsalar da ta shafi lafiyar ƙwaƙwalwa.
Sai ka ga wata da ta haihu sai ta zama wanda muke kira postpartum psychiatric disorder, suna nan da yawa. Wata da ta haihu za ka ga ranar farko ɗaya, biyu zuwa uku nan ta ga ko tana murna sosai, wata har bacci ba ta iya yi saboda murna Allah ya bata jariri. In ta yi kaɗan ta leƙa, in ta yi ta tuɓa kaya ta duba, a'a, nan ɗin shi daidai ne. Ba ma haka mata? Lafiyayyen ɗa na haifa, a'a, ya yatsunsa shike, a'a, biyar ne ko ansa, a'a, yana numfashi daidai, a'a, yaya ne, mace ne ko namiji, ya gaban yake? Duk muna yi ko ba ma yi? Akwai wacce ba ta dubawa? Yawwa, alhamdulillah, kowa na duba wannan. To sai ka ga wannan ranakun farkon mace tana wannan murnan. To bayan an wuce haka kuma zuwa sati ɗaya, biyu, sai ka ga kuma wata ko jaririn ba ta son gani sai ta yi haka. Yana kuka ki bashi nono sai ta juya. Yana faruwa da masu haihuwan farko, wasu ma ko da sun daɗe suna haihuwa, amma mafi akasari haihuwan farko an fi samun wa'annan matsaloli. Sai ka ji an ce dama tana da kwantattun aljanu. Wani aljanu? Wani ban fa ya samo asali ne tun daga rashin kula fa tun tana da juna biyun. Ba kulan yan uwa, dangi, ba kula daga gurin miji, yan uwa ma ga sanan kawai dai an dai batta kawai akan duk wa'annan yana iya taruwa bayan ta haihu fa duk ya nuna, ya bayyana, ya nuna kanshi. Sai ka ga a ce ba da nono sai ta ƙi. To idan abin ya yi tsanani shine sai ya dubure ya wuce ya zama hauka. Ta riƙa cewa sai ta yanka jaririn, ko ta ɗauko jaririn ta ce za ta buga a ƙasa. Sai ka ji ana aljanu ne suka sha. Ba wani aljanu fa, ba fa aljanu ba ne ba fa, psychiatric disorder ne kawai da kan iya faruwa bayan haihuwa. Kuma gaskiya rashin kula yana haddasa wannan, kuma muna ganin shi sosai, ko ba mu taɓa gani ba? Ana yi sosai, kuma duk ya samo nasaba ne rashin kula. Kaga tsanani, wani ban ma wani mijin baya son ya, sai ya ga kamar wai idan ya cika kula da mace, kana sakin fuska, kana mata raha, ana wasan nan, wannan kulan wai sai ta raina ka. Ni ban san inda suke karanto wannan karatun ba. Raini yaya? Ni har yanzu ban gane ba wani irin raini. Daga shi kenan dan ina raka ta awo, ina bata kula yanda ya kamata, sai a ce raini, sai a ce sotto ne, duk ta shanye shi, ta mallake shi. Har ki ganin ta wani bi ta zaizai asibitin nan ma wai in za ta awo sai ka je uwar shi ta kira shi ta ce ka dai sha kunya, ka zama mijinta ce, asibitin ma ba za ta iya zuwa ba sai ka kai ta. Ka ji an fara gurɓata mishi tunani tun yanzu. Shikenan shi kuma sai ya ga to ai kar ta raina shi din kuwa, sai ya fara daddakewa. To wannan dakewan da yake wallahi yana mata illa, ba zai gani ba sai bayan ta haihu. Duk irin waɗannan abubuwan su ne fa suke haddasa mene? Damuwa. Ta shiga wani matsanancin damuwa bayan haihuwa, sai a haifar mata da wannan cutar gaba ɗaya kanshi. Sai ka ga mace ta rasa yanda za ta yi da rayuwarta. In ta zo asibiti a yi ta fama, sai mun haɗa da mene, yan psychiatry ma wani bi sai an mata allura an daddane ta, wani bin dole a raba ta da jaririn, saboda in ba an raba ta ba za ta kashe jaririn. Duk waɗannan matsaloli ne da ka iya faruwa. To ta ina za mu, yaya za a yi mu magance waɗannan matsalolin? Shine duk abubuwan da muke faɗa. Shi isa idan dai magana ƙwaya ɗaya ce, awo, awon ciki yana da muhimmi ƙwarai. Shi isa gidauniyar lafiya ta duniya, WHO kenan, ta ce mafi akasarin zuwa awo da mace za ta yi shine akalla ta je sau 8 a wata ukun farko na ciki, akalla ki je sau ɗaya. Kar ki zauna ki ce sai ciki ya wata 7, don Allah. Yawanci haka muke yi. Daga cikin abubuwan wannan da muka yi research ya nuna cewa matan arewa ba sa fara zuwa awo ba sai ciki ya kai wata 7 yawancinsu. Sai a ce kika fara awo yanzu, kya gaji da zuwa asibitin, ki ta zuwa kina kashe kuɗin mota, kina ba kashe kuɗin mota bane, duk zuwa za a miki wannan awon fitsarin, a ɗaura hannu, a yi tasa sai a gani. So yana da muhimmi. Idan aka zo wata 3 na biyu, shi ma ana buƙatar mace aƙalla ta je sau 2. Ya zama sau nawa kenan? So uku ko? Sannan wata ukun ƙarshe shine critical period ɗin da muke son mu ga mace lallai ta ba da himma gurin zuwa awo, aƙalla ta je sau 5. Kuma duk zuwa akwai abin da za a ce ki, kar idan an ce ki yi test ki ce kin riga kin yi da ba za ki sake ba. A'a, duk kowane lokaci kika zo akwai abin da ake son a duba da ya danganci lafiyanki da lafiyan jaririnki. Wa bi haza aqulu salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Dan naga lokaci ya riga ya kai mana, bar mu ba ku dama ku yi mana tambayoyi. Yawa.